So a yanzu zan yi maganganu akan abubuwan da suke faruwa. Dan Allah ka tsaya ka saurare ni. So in ya so sai ka yanke hukunci akan abin da zan faɗa, musamman ma ɓangaren 'yan Izala da ɓangaren 'yan ɗariƙa da Ahlus Sunna da Tijjaniya da Shi'a da ragowar dai wasu ƙungiyoyi wanda ban faɗa ba. Dukkanin wasu abubuwa da muke fuskanta a yanzu, wallahi mu muke janyo kanmu. Yanzu ku duba dai, abu ɗaya akai na wannan malamin, amma ku duba dukkan wani malami na arewacin Najeriya sai da yi magana akai. Wai ɗan uwanku ne fa musulmi, kuma ɗan uwanku malami, amma ku burinku ku gan shi a cikin masifa. Me amfanin haka? Ga masifu nan daban-daban waɗanda muna fuskanta a cikin ƙasarmu Najeriya. Akwai malamin da ya taɓa fito yi magana? Malami ɗaya ne wanda muka san da cewa idan ƙasa in shugaba ya abu ba daidai ba, ko kai waye zai fito ya gaya ma gaskiya, kuma a gaban ka ba tare da yana jin tsoron ka ba, tsoron Allah kawai yake ji. Wannan malamin mun riga mun yarda da shi, kuma mun san da cewa wannan shine malami a Najeriya. Iya shi kaɗai ne malami a Najeriya, shine Sheikh Alƙali Zaria, domin iya shi kaɗai ne yake fitowa yake faɗa gaskiya. Akwai wani malami ma, ba sai na kama suna ba, ba sai na faɗa ina ba ne, ko ba sai na ce ga ɗan wace ƙungiya ba ne, amma shi har rantsuwa yake da Allah kan cewa Najeriya akwai tsaro. Wai ya je jihar Kebbi ya dawo lafiya, ya shiga jihar Sokoto ko ya shiga jihar Zamfara ko jihar Katsina ya je ya fito lafiya ɗin. Amma har yana ikirarin cewa shi in dai ya isa da musulman Najeriya, shekara mai zuwa, ma'ana zaɓen 2027, musulun musulun za a yi. Bai dace ba. Matsayin ka na malami ba ruwanka da ɓangaren siyasa. A matsayin ka na malami ba ruwanka da ɓangaren zaɓe. Ka yi abin da ya dace. A matsayin ka na malami, abin da ya dace ka yi, idan ka ga abu ba daidai ba, ka fito fili, ko ɗan waye mutum, ka fito fili ka gaya mai cewa ga abin da yake faruwa. Amma duk ba sa yi. Iya malami ɗaya ne, kamar yadda na faɗa muku, shine Sheikh Alƙali Zaria, wanda shi kaɗai ne yake fito yake faɗa gaskiya. Kuma ni ta inda na ji daɗi, wallahi duk wannan cece kucen da ake akan wannan malamin, har yanzu bai taɓa fito yi magana ba, bai fito yi magana akai ba. Amma da a ce ɗan siyasa ne abu ba daidai ba, da tuni ya fito. Malamai ne muke da su a cikin arewacin Najeriya? Akalla muna da malamai sanannu sun kai 20 waɗanda sun sanu, wanda in suka faɗi magana a cikin arewacin Najeriya shi kowa ya sani, sai kowa ya ji. Amma akwai wanda ya taɓa fitowa yi magana akan cewa ana garkuwa da mutane? Akwai wanda ya fito yi magana kan cewa Allah zai ƙona 'yan siyasar Najeriya idan ba su kiyaye ɓangaren garkuwa da mutane ba? Akwai wanda ya taɓa fitowa yi magana cewa Allah zai ƙona 'yan siyasar Najeriya akan matsalar yunwa da ake fuskanta? Akwai wanda ya taɓa fitowa yi magana akan rashin tsaro? Akwai wanda ya fito yi magana akan talauci? Akwai wanda ya fito yi magana akan yunwa? Akwai wanda ya fito yi magana akan lafiya? Akwai wanda ya fito yi magana akan ilimi? Akwai wanda ya fito yi magana akan wutar lantarki? Akwai wanda ya fito yi magana akan ruwa? Tuɗinsu babu wanda zai fito yi magana. Saboda me? Saboda ai kawai idan suka fito suka yi magana, ai za su iya rasa kujerar mulkin su. To ku za ku rasa kujerar, ba ku rasa kujerar mulkin ku a nan Najeriya ba, a gida duniya kenan. Amma idan ku je lahira, ku riga kun sani. Malaman mu, muna so ku sani, duk da mu ba malamai ba ne, amma nauyin da yake a kanku babu shi a kanmu. Allah ne ya zaɓe ku ya baku mu, Allah bai zaɓe mu bai ba mu ba. Nauyi ne akan ku wanda wallahi idan ba ku yi amfani da shi ba, idan ba ku faɗi gaskiya ba, ranar gobe kiyama abin da kuke gudu sai Allah ya ƙona ku. Ba sai mun kama sunayen malamai ba, amma malamai da yawa a yanzu sun riga sun wulaƙanta kansu. Malamai da yawa sun riga sun ci mutuncin kansu. Malamai da yawa sun riga sun tozarta kansu. Misali, malami ne fa zaka ji ya fito gidan rediyo ko kan mambari na wa'azi na a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a dinga taimako, a dinga taimako, a dinga taimakawa marasa ƙarfi, a dinga taimakawa wanda ba su da abincin da za su ci, a dinga taimakawa gidan marayu, a dinga taimakawa gidan guragu, a dinga taimakawa gidan nakasassu, a dinga kaza, a dinga kaza, a dinga kaza. Masallaci na buƙata a mai fenti, ko masallaci na buƙata a mai gyara. Wallahi tallahi shine zai karci huɗu bai faɗa hakan, amma wallahi kwandala ba zai ɗauko ya bayar ba. Kuma account ɗinsa yana da sama da naira miliyan 50 account ɗin shi. Malaman muna ganin su. Akwai malamai guda shida wanda muka yi abunan ɗinsu a shekarar da ta wuce na azumi. Duk wa'azin da suka zo yi, da sababbin kaya suke zuwa, wanda kuma an yi tabbacin cewa dukkanin shigar da suke yi, wallahi malamin, akwai malamin da mu mun riga mun san shi, kuma in na faɗi wannan magana an riga an san shi. Agogon da yake ɗaura baya ɗaura agogon ƙasa da naira 20,000. Takalmin da yake sa baya sa takalmin ƙasa da naira 20,000. Hular da yake sa baya sa hular da ta yi ƙasa da naira 20,000. Iya nan naira 60,000. Sannan bugu da ƙari, shaddar da yake sa baya sa shaddar ƙasa da naira 100,000. Aikin da yake jikinta baya ƙasa da naira 50,000. Iya nan naira 210,000 a iya sawa ɗaya. Wallahi kwana 30 na azumin watan azumin Ramadan, sai da i kwana 30 ɗin nan, kullum kayan da izo da shi yau ba shi zai zo da shi gobe ba. Amma kuma me, idan batu aka zo na batun cewa ji tsoron Allah, a dinga taimako, a dinga taimako, shine na farko. Ana tura su wuta, yan wuta ne, tura su wuta. Na san za ku ɗauki haske. Amma kun taɓa ji yau gashi ya ware mutum biyar kacal, mutum biyar ya taimaka musu da naira 1,000? Ni ina so ku sani, ni ba ɗan Shi'a ba ne.
Ni ba ɗan ɗariƙa bane, ni ba ɗan ahli sunna bane, ni ba ɗan Tijjaniya bane, ni ba ɗan wani ƙungiya bane, babu wata ƙungiya da nake. Ni ina ɗan ƙungiyar tutar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin ni na fahimci cewa wallahi tallahi in kace zaka biya ta ƙungiyoyin nan, wallahi tallahi sun kai ka wuta. Ka zo a dinga haɗa, ka dinga gaba da ɗan uwanka musulmi saboda shi kawai ba ɗan ƙungiyar ka bane. Idan kana ɗariƙa, to ɗan Tijjaniya kafiri ne. Idan kana Izala, to ɗan ɗariƙa kafiri ne. Idan kana Shi'a, to ɗan Izala kafiri. Kai ku dai haba. To idan muna so mu nutsu, idan muna so mu gyaru, mu cire wannan batun aƙida, mu cire wannan batun abin da yake damu, musamman ma ɓangaren malamanmu. Mafi yawanci malaman ba sa taimako, amma kuma su ne nan ba ɗaya wajen cewa a taimaka, a taimaka, a taimaka, amma kuma ba sa taimakon. Me yasa ba za su yi taimakon ba? Me yasa ba sa yi? Saboda su suna ganin cewa ai su ne wai su almajirai ne. Duk duniya babu mutanen da suka kai malaman addinin Musulunci son banza. Malami ne zaka ga ya fito a tamfatsetsiyar mota, mota ta gani ta faɗa, iya wannan mota in ka mallaki wannan mota babu wani zai raina ka. Amma kuma idan aka zo ɓangaren ji tsoron Allah, ji tsoron Allah shine na farko. Sai ka ga malami yana hawa tamfatsetsiyar mota ta kai naira miliyan 20, amma na'ibinsa yana fama da tsohon jagar mashin. Mun riga mun san da haka, kowa ƙarya ne. Malami ne za ku ji yana a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, yana da miliyoyi a kan ɗin shi, amma makwabtansa he sun tahi da safe za su je su yi fafutuka abincin da za su ci rana. In suka ci abinci da safe, tunanin na rana suke. In suka ci na rana, tunanin na dare suke. A hakan ba a zance lafiya ko tanadi ko wani abu fa. Kuma haka wai kai kana kiran kanka malami ne. Ba wai na ce ga da malamin nake ba, ko kun san hakan tana faruwa. Akwai shi ma gashi nan a ƙasa. Amma me malami ɗaya ya yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ƙarya yi wa manzon Allah ba, ba ƙage yi mishi ba, ba shari yi mishi ba. Abu ne gashi nan a rubuce, kuma dukkan wani musulmi ya san da haka. Manzon Allah ba a haife shi da kaciya ba, akan ya faɗa haka aka zo aka yi ca. Ya kawo littattafai masu ƙarfi da hujjoji.